Inda cikin abin da yake fama ake fama da shi na aqida. Inda ku duba ku gani, Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Haka ne? Allah ya ce waɗanda suka ce Allah ɗayan abu uku ne, Allah uku ne, ‘yan Trinity sun kafirta. Me ya kafirtar da su? Sun mayar da Allah wa guda uku. Haka ne? To sai aka samu wasu da sunan musulunci suka ce kuma kowa na iya zama Allah. Da a musulmai ne cikin aƙidu da muke da su, ‘yan faida, ‘yan Tijjaniya suna da ɓangaren da suke ce gaba ɗaya kowa ma na iya zama Allah, ‘yan wadatul wujudi. To yanzu da wanda ya ce Allah uku ne, da wanda ya ce kowa Allah ne, idan ka kafirta wanda ya ce Allah uku ne, to shi kuma wanda ya ce kowa Allah ne, shi mai matsayinsa. In dai za a yi adalci, in ko har za mu yadda da musuluncin wanda ya ce kowa Allah ne, to ai ya kamata mu yadda da musuluncin wanda ya takaita Allah kawai ya ce uku ne. Don Allah haka ne ko ba haka ba ne? In dai gaskiya za a yi. In dai mutum akwai wani yanayi da za a iya shiga da shi na tarbiyya, idan ya shiga yana tsatsa ya kwana 40, a fito da shi, a tambaye shi waye wannan, ya ce Allah ne. Meye wannan? Agogo, a nuna agogo a ce waye wannan, ya ce Allah ne. A nuna hula a ce waye wannan, ya ce Allah ne. A nuna mutane su waye wannan, ya ce Allah ne. Ai da'awar da dan anti yake yi kenan. Dan anti ya ce ba wai maganar annabi daban Allah daban ba ne, annabi Allah ne, Allah annabi ne, kowa na iya zama Allah. Yace kuma wannan a cikin littattafan Shehu Ibrahim suke. To in dai kowa na iya zama Allah, kowa Allah aqida ce, to kafiri ma ai musulmi ne, Kirista ma ai musulmi ne, Bayahude ma ai musulmi ne. Dan ci cewa i Allah uku ne, wannan ya ce Annabi Isa dan Allah ne, mahaifiyarsa Allah ce, sannan baban Annabi Isan shine Allah gaba ɗaya. Kaga aini a tunani ma Kiristoci ma kamar sun fi wannan dama dama. Haka ne ko ba haka ba ne? Ka duba gani, kuma yana nan musulmi ne da awa yake yi akan addini yake kuma na musulunci. Kaga dole a tashi a nuna mutane ina aqida take ta gaskiya. Suka ce wai wanda alladhi yufarriqu bainal khaliq wal makhluq wa huwa mushrikun. Wai wanda yake rabawa tsakanin mahalicci da abin halitta wai mushriki ne. Ka raba Allah daban, bayi daban, ka zama mushriki. Sai dai kawai Allah bayin Allah, Allah Allah ne, sannan su ma bayin Allah ne. Allah ne ya narke a jikinsu. Wallahi mai wannan aqida kafiri ne. Balma kafircin shi yafi kafircin Kirista, yafi kafircin Yahudu. Allah ka tsare mu. To dole ne mu tashi mu rayu akan abin da annabi ya kasance. In aka ce wannan aqida ne, to me amfanin kiran da annabi yayi gaba ɗaya? Annabi kira ne fa yake akan a gane waye Allah. Tun daga Fatiha ai abin da a fara kenan. Lafazin alhamdulillahi rabbil alamina, akwai al'alam, akwai rabbu, ya nuna daban ne. Godiya ta tabbata ga Ubangiji mahaliccin al'alamina, al'alamin talikai, halittu baki ɗaya. Inda ya nuna a nan iya aya ɗaya a Fatiha ya nuna akwai rabbu, akwai al'alamin, akwai al'alam. Haka ne? Ya nuna abu biyu. Akwai mahalicci, akwai waɗanda a halitta. Shi sa duk abin da kake gani halittar Allah ne. Sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamina, sai ya ce me? Ar-Rahman Ar-Rahim. Idan baka san rabbu din ba, shine Ar-Rahmanu, shine Ar-Rahimu, shine mai rahama, shine mai jin kai. Cikin rahamarsa ya halicci bawa ba tare da bawan ya biya a halicce shi ba. Cikin rahamarsa ne yake raya ka zuwa lokacin da ya ga dama, ya karɓe ka lokacin da ya ga dama. Kuma rahamar ce in ya ga dama ya sa maka ciwon kai, dan ciwon kan ya zama alkhairi a gare ka. Rahama ce.
Sai ya ce maliki yawmiddini. In baka gane rabbu din can na farko ba har yanzu, shine wanda ya mallaki ranar sakamako. Akwai wata rana ta kin dillanci, yadda ka taso kaga ana mutuwa a garinku, a gidanku, a addininku, a ƙabilarku, a yarenku, to kowa yana tafiya ne zuwa ga wata rana yawmuddini. To shi ya mallaki wannan ranar. Sai ya ce me? Na? Sai ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai ake bauta, kuma kai kadai ake bautawa, kuma kai kadai ake neman taimakon sa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yanzu ya nuna akwai wanda ake neman taimakon sa shi kadai, akwai wanda ake bautawa. To yanzu an ce kowa Allah ne, kenan kowa ya cancanta ai mai wa a bauta masa. Kuma kun ga shine aqidar da suke so su shigo da ita cikin musulunci. Ba ku ga addinin yayi kama da abota kowa ba? Wai wani lokaci sai ne tambaya ga kun yi shiru kamar ba ku gane ba. Yanzu Allah cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan mu ce mu tafi a waccan aqidar kowa na iya zama Allah, kenan ana iya neman taimakon kowa, ana iya bauta mawa kowa. To don Allah addinin da suke wannan kiran, kun ga yayi kama da ana iya bautar kowa, ana iya neman taimakon kowa, ko bai yi ba? Yayi. Domin su akwai waɗanda ba Allah ba da yawa ana neman taimakon su kamar yadda ake neman taimakon Allah. Akwai waɗanda da yawa suna nan ana bauta musu kamar yadda ake bautarwa, saboda su a aƙidar dama kowa na iya zama Allah. Suka ce mahama abadal insanu ma abada fa huwa ya abudullah. Wai duk yadda bawa wani mai bauta yake bautar wani Allah ko abin da yake bautawa, ba kowa yake bautawa ba face Allah. Don haka ba wai mai bautar wani waliyi ko wani shehi ba, a'a, mai bautar gunki ma Allah yake bautawa, mai bautar rana ma Allah yake bautawa, mai bautar wata Allah yake bautawa, mai bautar taurari da shanu da dabbobi, a gurinsu duka bautar Allah yake. Saboda Allah ne wai ya tajalli akan dukkan wannan halittun. To in haka ne, annabi akan me ya kira? Don me zai kira yan uwan shi Larabawa su daina bautar gumakan da ke cikin Makka, a zo a bauta wa Allah shi kadai?